Laifin Waye, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani haushin shi ne ya kuma tunnuƙo ta. Ta girgiza kai kawai ta mayar da kallonta kan wayan tana ta ƙoƙarin kashe ƙira'an. Cikin fushi da babu gaira babu dalili don ya saita wayan ya buga da ƙafa. Wayan sanda ma ya kusa taɓa sama kafin nan ya dawo ya faɗi a ƙasa sai ka fas ya tarwatse. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tun lokacin da ya buga wayan take bi da kallo har ma ya dawo ya fashe. Wani takaici ne ya ziyarce ta, ta yi ƙofa ta janyo filo ta kwanta a kai. Ya harzuka ya nuna ta da yatsa ya ce, ke ba na son iskanci da rainin hankali. Ya ina yi miki magana za ki mayar da ni ɗan iska? Na ce miki za mu yi magana ko ba kya da kunne ne? Zuba mishi jumammin idanuwanta ta yi ko kiftawa ba ta yi, ita kaɗai ta san abin da take ayyanawa a zuciyanta. Ganin bata da niyyar tashi yasa ya ce, Allah ya taimake ki, Allah ya taimake ki, ki ci gaba ma da min iskanci. Ki ci gaba da min iskancin nan, wata rana sai na karya ki na karya banza wallahi. Dan kin san ma ba kya da gatan da za a karɓa miki yanci. Yayi ƙofa ya sun koyar da kai yana kallon ta ya ce, yanzu nake jin wani labari wai wai kina da ciki, haka ne? Kallon shi dai take har ma yanzu ma bata tanka ba, kuma bata da niyyar tankawa. Ya ci gaba da magana da kakkausan murya, har wuyanki yayi kaurin da zaki samu ciki a gidana ki kasa gaya min sai dai in ji a sama? Duk wani iskancinki da kike ji a kanki yana nan, nawa ya dame naki ya shanye kin sani. Na ga kin yi, na ganki kanki yana rawa kwana biyun nan ko, ya kamata ki gane duk wannan zafin kan naki bai isa ma ki min komai ba, don ni ke iko da ke zan yi duk yadda na ga dama da rayuwanki, ba wanda kuma ya isa ya tambaye ni dalili domin ni ne mijinki. Za ki buɗe baki ki gaya min don me kika yi ciki ba ki gaya min ba, koko sai na farfasa miki jiki yanzun nan tukun zan ji dalilin da yasa ciki na jikinki, ina matsayin mijinki ba ki sanar da ni ba. Miƙewa zaune tai tana mishi kallon ido cikin idanuwa ta ce, abin da yasa ban gaya maka ba ina da ciki don cikin ba naka ba ne. Yanda take mishi magana ba alaman tsoro ko fargaba a fuskanta. Zaro idanuwa yayi waje cikin bugun zuciya ya ce, me kika ce? Cewa ne cikin ba naka ba ne, don me ma zan gaya maka? A fusace miƙe nufo ta kamar wani mahaukacin zaki. Ko firgicewa ba ta yi ba kamar inda ta saba, sai ma ƙara zaro mishi idanuwa da ta yi. Ganin haka sai ya fasa kai hannuwa da ya ɗaga da niyyar dukanta. Ya fara haki kamar ma wanda ya tsere. Ya yi ƙofa ya ce, ina tara miki ne Radina, ki gama iskancin ki, wallahi ranar da zaki shiga hannuna ko sai na canza miki kamannin dukan da na yi miki ma, wallahi tallahi ba komai ba ne, sai na canza miki kamanni, sai na dawo da ke kamar ma ba mutum ba. Ina cikin kika ce ba na ba ne, to na uban waye? Na uban waye ne cikin? Ki faɗa min na uban waye, uban waye yayi cikin? Kafin ya rufe baki ta ce, na uban da ya bani su Amir ne. Ka rubuta kuma ka ajiye, yara na nawa ne ni kaɗai. Baka da wani da'a tare da ni. Baka da wani da'a tare da ni. Akwai ranar da zaka kuma nanatawa a gaban shaidu. Sai a lokacin hankalin shi ya dan kwanta da ya gane magana ta gaya mishi, saboda cewa da su Amir ba 'ya'yan shi ba ne. Ya sauke ajiyar zuciya ya yi tsaki a lokaci guda ya ce, aikin banza, sai ki nuna min ubansu. Ya fara ƙoƙarin barin ɗakin. Ta ce, ka yi duk abin da ka ga dama, amma ina son ka sani ka kusa yin na kuɗinka. Sun za ka iya da na sanin ƙuntata min da kai a gidanka da wulaƙanta ni da ka dinga yi. Ya juyo cikin ɗaga murya ya ce, Allah ya sauwaƙe, har kin isa ma in yi da na sani a kanki, har kina ɗaukan ke ɗin wata tsiya ce? Allah ya sauwaƙe, wallahi na tsane ki kuma ma zan ci gaba da tsananki har ƙarshen rayuwana. Tara ki nake yi, sai na gama da babinki, na mayar da ke da banza da ɗaya duk ɗaya kuke. Sannan in yi miki koran kare a gidana. Jinjina maganan shi kawai ta yi a tunaninta, dan ma a buge yake jiya, shi yasa ma ya sa mata wannan zancen jiya, sai gashi ya kuma maimaitawa yana cikin hayyacin shi. Hakan ya nuna mata cewa yana da wannan ƙudirin a zuciyan shi. Ya zama dole ta ƙwace kanta tun kafin ma ya kassara ta kamar inda ya faɗa ɗin. Ya mata kallon banza kafin ya bar ɗaki ya buga ƙofa da ƙarfi.
Ɗakin shi ya shiga ya zauna a bakin gado dafe da kai. Lallai ya yarda tsananin rabo ne ya shiga tsakanin shi da Radina, shi yasa ma har ta amince ta aure shi. Zai so ganin ta kuma haihuwa mishi yan biyu masu kamama da Ruƙayya, sai dai ya zai ya faranta mata ko dan ma albarkacin cikin jikinta. Yana fita ta ɗauki wayanta da ya tarwatse ta gwada kunnawa, cikin ikon Allah sai ta ga ma ya kunnu. Sai dai kan yayi rugu-rugu kamar ma inda glass ɗin mota ke yi in ya samu mugun hatsari. Ƙira'an ta kuma kunnawa, sai dai speaker ɗin ma wayar ya samu matsala, sai ta using the earpiece. Ta danna waya Abba kira, da sauri ya ɗaga ya ce, "My sister, hope kina nan lafiya ko?" "I'm not fine, my brother, I need your help." "Me ya faru?" Ya tambaye ta don jin muryanta a shaƙe. "Ya Abba, ka taimaka min, ko za ka same ni a gida." Ya jinjina maganar ta kafin nan ya nisa ya ce, "Radina, ban ƙi taki ba, ina da dai tunanin wannan surukar taki ne mai baƙin hali da ta jaza ma mutane masifa da bala'i. Ki tambayi mijinki mana mu haɗu a gidan gona." Ta girgiza kai kamar ma yana a wajenta ta ce, "Yaya, ba zan iya fitowa ba, ka taimaka ka zo, ba abin da za ta iya yi. Ta san cewa kai ɗan uwana ne, ta yi hakan ne kawai don ta ƙuntata min, kuma ma ba ta san ganin wani ya kusance ni don ma kar in ji daɗi a rayuwata, shine dalilin ta kawai na aikata haka." "Ikon Allah," ya faɗa kafin nan ya ce mata, "To shikenan, ba matsala, ina nan zuwa gobe da safe, kafin nan in wuce kasuwa zan zo. Ƙarfe 9 na safe ya Abba, dan Allah ina gida." Duk yadda ta so ya shigo ciki ya ƙiya, ya ce, "Ban shiga ciki ba ma, ban shiga ciki ba ma ana binki da ƙazafi, bare na shiga, zo mu zauna a nan kawai." Bayan sun gaisa ta kwashi duk halin da take ciki tun bayan aurenta har zuwa jiya ta gaya mishi babu tsoro. Ya sauke dogon ajiyan zuciya ce, "Tabɗi jam, shine kike zaune a gidansa sai ka ce ma baki da gidan zuwa, lallai kin cika mara zuciya." Ta share guntun hawaye da ya cika idanuwanta amma bai kai ga zubowa ba, ta ce, "Ya Abba, ka manta, ka manta, ka ma manta abin da Mommy ta ce da ni akan in ma na bar gidan nan Allah ya isa ba za ta yafe ba. Abin kawai ya sa ma nake zaune a gidan fa kenan fa shine wannan maganan nata." Take ya Abba ya haɗa zufa kamar ma wanda yake kicin. "Tashin hankali," ya faɗa kafin nan ma ya ƙare mata kallo, musamman idanuwanta da tun da ya shigo ya rikice ganin yadda idanuwan nata da fuskan gaba ɗaya ma ya dawo. Wai ma dan ma ya sauka kenan. Da ya kalle shi tun a lokacin da abun yake zafi zafi kan ba mu sanya zai ɗauki abun ba. "Yanzu to me abun yi?" Ya tambaya yana share zufan goshin shi da farin hankicif ɗinsa da ya fitar daga aljihunsa. "Yaya, so nake ka taimaka min ka yi wa Momi magana don Allah ta taimaka min ta janye magananta, ko da ma ba ta son in dawo gidansu da zama, na yadda ba zan tunkari gidan ba. Buri na kawai dai ta janye tsinuwarta a kaina matuƙar na kashe wannan aure." Ya ce, "Wannan ma zance ne, in ma baki koma gidan ba sai ki koma ina to? Zama zaki ne ke kaɗai a wani gidan ko kuma duniya zaki shiga? Me kike nufi da wannan maganar takin?" Ta kaɗa kai ta ce, "A yaya, ko gidanka sai in dawo, ka bani ɗaki ɗaya gefe in zauna da yarana, tunda dai ya ce ba 'ya'yan shi ba ne." Abba ya ce, "Zan samu Ummi da zancen, kuma ya zame mata dole ma ta barki ki zauna da su don ma ba da inda ya fi gidan gaban iyayenki. Inda ma yake ikirarin nan har ya yi miki wani abu ma daga baya ma a zo ana ma da na sani, domin dai ba amfanin zaman ki da shi, mu ma za mu yi da na sani." Sun ɗan jima dai suna tattaunawa har ma ya Suleiman da ya kasa zama a wajen aiki don matsananin tunanin halin da take ciki ya dawo, ko ganinta ya yi bai ma mata magana ba, zai ji ma dama dama in ya ganta. Yana ganin ta zaune da yayanta ya sha jinin jikin shi, da alama ma gaya mishi halin da take ciki take yi. Jiki a sanye ya ƙarasa wajen ya gaishe da Abba a mutunce, ya mayar da kai wajen ta ya ce, "Ya jikin?" Ko kallo bai ishe ta ba ta kawar da kanta. Ya kaɗa kai ya shiga ciki yana tunanin me take gaya mishi. Ko da ya shiga kasa natsuwa yayi yana tunanin hukuncin da za a iya ɗauka a kan zamansu. Bayan yayanta ya bar gidan ta ɗan ji sanyi dai kaɗan a zuciyanta. Ta shiga yana tsaye a tsakiyar falo yana ta zarya. Ko da ta shigo bata kalli inda yake ba, ta wucewar ta kicin ta haɗa abun karyawa ta dawo falo ta zauna tare da kunna TV ta fara cin abinci a natse tana jin daɗi a cikin zuciyanta. "Ke, uban me kike gaya wa wannan yayan naki mai jan kunne irin naki?" Ya faɗa dan dai kawai dai ya neme ta da magana. "Abin da kamin nake gaya mishi, dan ya roƙi Ummi ta janye ƙudurinta na cewa bata yadda in bar nan ba ko bayan ranta." Ya zaro idanuwa waje cikin mamaki, wato dama abin da yasa take zaune da shi kenan ma duk gallazawan da yake mata. Ya tambaye kanshi cikin tsoro da fargaba kar Ummi ta janye zancen nan ta ce wai za ta bar shi ta tona mishi asiri, don ma bai san ma ya zai fara rayuwa babu ita ba.
Yes, ta faɗa tare da kaɗa kai don ta tabbatar mishi da abun da ta faɗa. Ta ƙara da cewa na gani ‘ya'yana mun takura wa rayuwanka sosai, shi yasa ma nake son ma in ɗan baka waje ka sarara ko za ka huta da gani na. Takaici da baƙin ciki yana kashe ka. Ka ƙara haƙuri kaɗan, ko yau ta amince ta janye ƙudurinta, ba zan kuma kwana a gidanka ba har abada. Ka dai taya ni da addu'a ta amince. Cikin rashin kulawa da halin shock ɗin da ya shiga ta fara cin abincinta. Kasake ya tsaya a wajen ya rasa ma labarin ma wanne wuri ma zai yi. Kallanta da yake har ma ta gama cin abinci ta kai plate ɗin kicin ta wuce ɗaki. Da ƙyar ya ja ƙafa ya fice a gidan don sanin aikin da ya bari a waje aiki yana da yawa kuma ya san ko da ya koma ma babu abin da zai iya aikatawa. Ummi, kin dai ji halin da Radina ke ciki. Ko me ta yi ya kamata dai ki yanke haƙuri ki yi mata ko don ma halin da take ciki. Kar wata rana ma ta haɗe zuciya ta mutu. Ya Abba ya faɗa idanuwan shi na kan iyayen nashi. Abba ya ce ya kamata ki haƙura da wannan ƙudurin naki haka. Ki rungumi ‘yarki tun kafin ma wasu su san ke ce kika kashe ta. Kuma wallahi tallahi babu wadda zai asara sama da ke. Ni ma ban da asara malam. Ni fa da rayuwarta da mutuwanta fa bai amfane ni ba. Na riga da na faɗa in har ma ta bar gidan aurenta ba zan taɓa yafe mata ba. Nono na da ta sha. Ehen. Abbi da ran shi ya fara ɓaci ya miƙe a fusace ya ce baki isa ba wallahi. Ya kamata ki gane duk halin da yarinyar ta shiga dan mu ne. Akan me za ki riƙe ta a zuciya har ki dinga nuna halin ko in kula a kanta? Ya zama dole ki janye ƙudurinki a kanta. Ya Abba ya amsa da cewa Abbi, in ba dan ita ba da har yanzu muna cikin halin kunci. Ita ce ta canza mana rayuwa har muka zama abun sha'awa ga al'umma. Ummi ta miƙe tsaye ta ce ka san Allah in baka ƙyale ni da zancen yarinyar nan ba zan haɗa ku duka in sallame ku in sallame wa duniya. Ina nan akan bakana in dai ni na riƙe ta na wata 9 a cikina, na yi naƙuda na haife ta, na shayar da ita, wallahi in ta bar gidan nan ba da yawuna ba to ban yafe mata ba kuma ba zan taɓa yafe mata ba. Fu ta bar ɗakin suka fita da idanuwa cikin mamaki suka bi ta da kallo. Abba ya dawo da idanuwan shi kan Abba ya ce me abun yi mahaifin shi? Abba ya sauke numfashi ya ce Abba, halin mahaifiyarku yana ban mamaki. Tana da kafiya kamar mutanen farko, amma ka bani lokaci zan shawo kanta, zan zauna da ita muyi magana. Abba ya ce yanzu haka za ta yi ta zama cikin musgunawa in momi bata amince ba fa. Ka san halinta da kafiya ba lallai ma ta amince ba, tsoro na kenan. Abba ya ce ka ƙara ba ta haƙuri, ka nuna mata cewa na taƙaddaran kenan komai zai wuce. In ban da ma abun mahaifiyarku ai ba ita kaɗai Radinan ta wa laifi ba har da ni. Abu shekaru da yawa sai ta yi haƙuri ma ta ma manta ma da komai. Da ne ake cewa in ka ƙi naka sai duniya ta so shi, yanzu kam in ka ƙi naka sai duniya su taimaka maka wajen yin fatali da shi. Rayuwa ya ci gaba da tafiya wa Radina cikin kunci da takurawa. Gaba ɗaya ta dawo abun tausayi, gashi Zaitun tana karatu yanzu bare ma ta samu wacce ma za ta dinga ɗebe mata kewa. Ba ta da wajen zuwa daga gida sai gida, ko kallon fim ma ba ta iya yi don ko ta kalla ma ba ganewa take yi ba. Suleiman bai canza ba, yanzu shan giya ya fara zame mishi jiki, haka kawai ma sai ya ji kamar ma in bai sha ba zai iya mutuwa. Haka zai sha ya dawo gida ya naɗa mata shegen duka, da safe ya kira Zaitun yana roƙonta kan cewa dan Allah ta taimaka ta zo ta duba lafiyar Dina kuma ta bata haƙuri. Daga baya mijin Zaitun ɗin ya fara kula da abin da Suleiman ɗin ke ya nemi hana ta zuwa. A ganin shi ko Suleiman ɗin ma yana ci gaba da yi ne don ma ya gama ana biye mishi. Wata rana kuma amai zai mata a ɗaki ko a kan gado ta yi ta faman kwashewa tana kuka saboda ba abu ba ne wanda ya kamata a bar 'yar aiki ta yi. Duk inda Abbi ya so roƙon Ummi ta janye ƙudurinta akan Radina ta ƙi amincewa, don haka ma ya fushi da ita duk a tunanin ko za ta sauko, sai dai kan duk a banza, ko da ma ya fushi da ita ba abun da ya sauya. Cikin Radina ya kai akalla wata 5 yanzu, ya fito sosai kamar ma mai wata 8. Ga motsin da yake yi sosai, so da dama ma in ta zauna ita kaɗai cikin kaɗai ce cikin ke saka ta cikin farin ciki, har ma in ta ji motsin shi sai ta kama wajen tana ta dariya cikin jin daɗi. Hakan ya sa mata matuƙar ƙaunar cikin a zuciyarta, gaba ɗaya ta ƙwalla faranta akan ɗan da ke cikin nata. Amira da Amir suna ƙoƙarin ganin sun ɗebe mata kewa don zuwa yanzu sun yi wayon da za su gane cewa mahaifiyarsu tana cikin babban matsala. Hajiya Ta ja Ruƙayya a jikinta har yarinyar ta sake da ita sosai, bini bini ma za ta kama hanya wajenta, har kwanaki tana iya yi a wajen Hajiya a yanzu. Alhaji kuma bai cika zama ba saboda yanayin business ɗin shi, shi yasa ma bai san ma halin da ɗan nashi tilo ke ciki ba. Ranar wani Asabar ya dawo cikin dare, direba ɗin shi na ƙoƙarin fakin ya ji hayaniya a sashin shi. Akwai kuma ce a sashin ɗan nashi, yana fitowa da gidan ɗan ya nufa cikin sauri. Falon yana buɗe, don haka ma ya faɗa ciki saboda ihu Radina da ke tashi a hankali tana cewa, "You are hurting me, stop, stop it. You are really hurting me, stop it." Tana kuka. Kuka take a hankali cikin jin zafin riko mata wuya da yayi da ƙarfi kamar zai kashe ta. Tana makure a gefen kujera, shi kuma yana kanta riƙe da wuyanta sai kiciciniya yake a niyyar shi na hallaka ta ya huta. Amir na ƙoƙarin cire hannuwan shi daga wuyan mahaifiyar shi. Amira kuma tana kwance a can gefe don buge ta da yayi ta cije shi kamar ma inda ma ya zame mata jiki don ƙwatar mahaifiyarta. Kuka Amir ke yi yana cewa, "Zaka kashe ta ne? Kashe ta zaka yi? Ka ƙyale mamin mu, muna son ta in baka son ta." Amira kuma kuka ma ta ma kasa ma ga baki ɗaya ma daga kwancin da take ba ta iya yin komai. Alhaji ya yo kanshi cikin zafin nama ya ɗaga shi ya tsinka mishi mari, kafin nan ya dawo hayyacin shi ya kuma sauke mishi wani mari. Suleiman da marin ya gigita shi ya ɗaga ya taga taka kamar zai faɗi, ya dafa kujera ya zuba wa mahaifin nashi idanuwa. Ya ce, "Ni kamara? Ka san ko ni waye za ka mare ni? Ka san waye ubana a garin Kano?" Magana yake cikin muryar maye yana tangaɗi tare da nuna kanshi da yatsa yana magana wai an mare shi. Salati Alhaji ya saka, bai san lokacin da ya zauna akan kujera riƙe da kai ba. "Me zan gani haka Suleiman? Kamar a buge kake? Kai kuma giya ka fara sha abun da baka sha da ƙuruciyanka ba sai yanzu." Ya ciro waya a ya kira Hajiya. Tana zaune tana jiran shigowar shi da ke ta san da dawowa. Tana ɗagawa bai saurare ta ba. Ya ce, "Ki zo ki ga halin da ɗanki yake ciki, ko da yake ma na san da sanin ki tunda ke kika ɗaure mishi gindi yake abun da ya ga dama." Dip ya kashe wayar. Cikin sauri ta fito zuwa sashin Suleiman ɗin. Alhaji ya zauna ya zuba wa Radina da ke kuka a hankali rungume da yaranta. Gaba ɗaya ta gama dawowa abun tausayi, ga cikin nan nata ya biya har girgitse. Tausayinta ya kama ƙara kama Alhaji, bai san lokacin da hawaye ya zubo daga idanuwan shi ba. Kana ganin ta kasan ta fita cikin hayyacinta, ga ciki babba a jikinta. Hajiya ta shigo ɗakin cikin fargaba tana kallon su Radina da ke kuka. Ta ce, "To wani abun ne, wani sabon salon ne wannan kuma? Kin saka Alhaji ke da 'ya'yanki a gaba dan ya ce muna zaluntar ki ko? Dan ya ce muna zaluntar ki ko?" Bata gama rufe baki ba Suleiman ya nufo ta kamar zai fada a jikinta ya ce, "Kin ga abin da mutumin nan ya min ko? Ki ja mishi kunne dan ma bai san waye ubana a garin Kano ba, da ba zai taba taba ni ba." Hajiya ta zaro idanu a firgice ta ce, "Inna lillahi, me kuma wannan? Baka da lafiya ne?" Tana ƙoƙarin kamo shi sai gyatsa mai ƙarfi kwa akan fuskanta. Gaba ɗaya warin giya ya sauka kan fuskanta. "Subhanallahi," ta faɗa ba tare da ta dawo hayyacinta ba, ya fara kwarara mata amai a jikin. Yana gama ya kwanta shame shame a ƙasa ya fara bacci mai nauyi. Hajiya ta ce, "Na shiga uku ni 'yar musulmai, giya a gidana?" Amir ya hau jijjiga mahaifiyar shi ya ce, "Momi, don Allah ki tashi mu bar gidan nan, mu bar musu gidansu kawai dai tunda ba sa son mu. I don't want to stay here again, let's go." Amira ta ce, "Eh momi, don Allah mu tafi Senegal wajen granny don su ne kawai dai masu son mu. Sai wannan grandpa ɗin nata," tana nuna Alhaji da kanshi ke sarawa a lokacin ta je kusa da shi. Hajiya bata taɓa jin tausayin Radina irin ranan ba, ta fara tunanin kila fa haka yarinyar nan take ta fama da mashayi bata taɓa faɗa mata ba. Kuka take kamar ƙaramar yarinya ta wurin tsirantsi. "Alhaji, wallahi ban taɓa sanin halin da Suleiman ke ciki ba kenan. Ban taɓa kawa a raina cewa abin da Suleiman ke aikata ba, domin ni dai Allah ya sani ban taɓa gani ba." Alhaji ya zuba mata idanuwa jajaye, idanuwan shi wanda ya gama firgita. Ya ce, "Ya za a yi ki sani bayan da ɗaurin gindin ki yake duk abin da ya ga dama a cikin gidan na ƙuntatawa 'yar mutane? Kin ga shakan da na same shi ya mata kuwa? Da ban zo ba ƙila yau da ya kashe ta, sai kuma hankalin ku ya kwanta. Na rasa ma mai yarinyar nan ta tsare miki kika tsane ta, kike musguna mata har ma kika ba wa ɗanki daman wulaƙanta ta kamar wacce ma ta faɗo daga sama." Ta ce, "Alhaji, ka yadda da ni, wallahi duk da bana son Radina ba zan taɓa bashi dama ya wulaƙanta ta ba har da ma duka. Alhaji, ban taɓa sanin halin da yake ciki ba kenan wallahi."
Alhaji ya ɗaga mata hannuwa ya ce, "Ya isa haka, ba na son jin wani magana a bakinki, don ma ba gaya min aka yi ba, na gani da idanuwa na ne, kuma yadda kike tsangoran yarinyar nan da 'ya'yanta. Kar ku damu, zan ɗaga ta daga cikin gidan nan sai kun ganta kafin nan ku mata abin da kuka ga dama ai." Ya miƙe ya kai bakin ƙofa ya juyo ya ce, "Ki shirya kayanki, gobe da sassafe zan mayar da ke gidanku. In sun daina ganin ki hankalinsu zai kwanta." Ya fice daga ɗakin. Hajiya ta lallaɓa ta ja jiki ta bar ɗaki. Radina ta kwashe 'ya'yanta suka shiga cikin ɗakinsu. Da safe ya miƙe kamar ma inda ya saba, yanzu abin da baya damun shi kamar ma inda yake yi farkon fara shan giya ɗin. Mai aiki ce ta gyara ɗakin, dan zuwa yanzu kan duk ma'aikatan gidan sun san halin da yake ciki na shan giya. Hajiya ce kawai dai bata sani ba, sai ma daren jiya ita ma ta sani. Kiran mahaifin shi ne ya shigo wayar shi, jiki na rawa ya ɗaga ba tare da ya nuna wani abun ya faru a dare ba. "Ka same ni a falo na yanzun nan," ya faɗa ya kashe wayar ba tare da ya ji amsan ba. Sai a lokacin ya fara tunanin abun da ya faru. "Na shiga uku," ya faɗa tare da suran wayan shi ya bar ɗakin. To, ku zo mu je falon don jin abin da zai faru kamar yadda ya ce mu same shi a falo ni da ku, mu ji me za a tattauna ko?